Ci gaba da karatun wannan littafi na al-usul thalatha. Jiya mun karanta wato muqaddima ko ta wannan littafi ta farko, shine ya ilam rahimakallahu annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail, muqaddima farko kenan. To za mu shiga muqaddima ta biyu, shine ya ilam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima ta'allumu hadhihi thalathati masail. Yace ya ilam, ka sani, rahimakallah, Allah ya ji kanka, annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima, cewa ya wajaba akan kowane musulmi da musulma ta'allumu hadhihi thalathi masail ko hadhihi thalathati masail a bugun nan kenan. Ya wajaba ga dukkan musulmi da musulma su koyi waɗannan mas'alolin guda uku, wal amalu bihinna, da aiki da su. Ya ciro wannan ne daga yajibu ala kulli muslimin wa muslima ta'allum, kamar hadisin da aka ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. To waɗannan mas'alolin uku wajibi ne. Mun gama da guda huɗu. Waɗanne ne guda hudun can? Al-ilmu, sai me? Al'amalu bihi, sai me? Ad-da'watu ilayhi, sai me? Was-sabru 'ala al-adha fihi. To waɗannan kuma wasu mas'alolin ne guda uku, su ma wajibi ne a san su kamar da sanin waɗancan ya zama wajibi. Sai dai waɗannan ukun sun bambanta da waɗancan. Na ɗaya za mu ga ya ce al'ula, mas'ala ta farko, anna Allah khalaqana, ɗaya kenan. Athaniya, anna Allah la yarda an yushraka bihi ma'ahu fi ibadatihi. Athalitha, anna man ata'a ar-rasula wa hada Allah la yajuzu lahu muwalati man hada Allah wa rasulahu. Waɗannan masail guda uku, ta farkon su shine me? I'tiqadu rububiyyatillah. Mas'ala ta uku, i'tiqadu uluhiyatihi. Mas'ala ta uku shine alwala'u wal bara. Dole ne mu san abu ukun nan. Ka kudirce a ranka cewa Allah shine ubangiji wanda ya halicci halittu kuma ya halicce su don su bauta masa. Ka kudirce a ranka Allah ne ya samar da duk wani abin halitta, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke azurtawa, shi ke talautawa. Babu wani abu da zai faru sai in ya so. Ma sha kana wa ma lam yasha lam yakun. Yadda da wannan shine mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu, ka yadda cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa sai wa? Sai Allah. Duk wanda ya bauta wannan sai ina zai tafi? Wuta zai dawoma a ciki. Mas'ala ta uku shine alwala'u wal bara. Alwala'u wal bara. Me ake nufi da alwala'u wal bara'u? Alwala'u, kaso mutum dan Allah, wal bara'u, ka kishi dan Allah. Kaso mutum saboda musulmi ne mumini, ka ki mutum saboda kafiri ne mujrimi. Wannan shine alwala'u wal bara. Da haka waɗannan su ne thalathu masail da za mu suka zama wajibi a gare mu. Na ɗaya, i'tiqadu tauhidur rububiyya. Na biyu, i'tiqadu tauhidul uluhiyya. Na uku shine me? Alwala'u wal bara. Kun riƙe waɗannan abubuwan ko sai kun rubuta? Na farko shine i'tiqadu tauhidur rububiyya, ko kuma in ka ga dama cire i'tiqadu din, ce ne kawai tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya, sai kuma mai alwala'u wal bara'u. Waɗannan su ne thalathu masail da ya zama dole mu koye su, dole mu san su a karo na farko, kuma su ma a matsayin muqaddima ne ta littafin usulul thalatha, a bisa ra'ayin cewa duk littafi ɗaya ne.
Kamar malam ya ɗauko magana akan aqsamut tauhid thalatha, rabe-raben tauhidi guda uku: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Amma sai ya cire na ukun ya canja shi da alwala wal bara, saboda Sheikhul Islam ya wallafa wannan littafi ne a daidai lokacin da shirka ta yawa cikin mutane, jahilci ya game al'umma. Gama garin mutane zai wahala a gare su su fahimci tauhidul asma'i was sifat. Fahimtar tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya shine abin da ya fi muhimmanci, sai kuma alwala wal bara a wannan lokaci din. Ɗauko musu masail da suka shafi as-sifat, wannan zai iya janyo ruɗani kuma zai iya kaiwa ga wasu su faɗa cikin matsala. Da wannan za mu gane cewa ba duk abin da mutum ya sani ne dole sai ya gaya wa mutane ba. Li kulli makanin maqal wa li kulli maqalin makan. Kuma kowane ɗan adam akwai mustawa ɗinsa da irin abin da yake buƙata a daidai wannan lokacin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya Mu'adhu bishara da falalar tauhidi, ya ce bana ji in ga mutane ba musu albishir. Manzon Allah ce la tubashirhum, kada ka musu bishara fa yattakilu, saboda a lokacin fahimtar wannan a wannan lokacin kamar fahimtar da su wannan lokacin bai yi ba. To shi ma Sheikhul Islam a nan ya fahimci.
Cewa fahimtar da mutane ma'anar tauhidul asma'i wa sifat a cikin wannan littafi abu ne da zai ba lokacin bai ba ga al'umma a wannan lokaci, shi yasa ya takaita akan tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, ya cike da alwala'u wal bara. Wannan shine aham. Haka yaro wanda za a koya ilimi, ya kyauta a ce an koya masa waɗannan abubuwan ka ba tare da an shiga masail da suka shafi al'asma wa sifat ba, saboda rudanin da suke ciki. Daga baya sai a yi magana akan wannan. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya masa rahama ya ce i'lam rahimakallahu annahu, mun karanta nan ko, ya ce al'ula, mas'ala ta farko, anna Allah khalaqana, cewa Allah ya halicce mu gaba ɗayan mu halittu, da mutanenmu da aljanunmu da dabbobinmu da tsirranmu da masu ranmu da matattunmu da masu motsi da marasa motsi, da waɗanda ake gani da waɗanda ba a gani, da na cikin duniya da waɗanda ba a cikin duniya suke ba, a wani wajen suke daban. Anna Allah khalaqana, Allah ne halicce mu, wa razaqana, kuma ya azurta mu, ma'ana yake ciyar da mu, ya shayar da mu, ya tufatar da mu. Dole ka yadda da wannan. Kaga an samu me? Tauhidu ar-rububiyya. Ka kudurta wannan. Walam yatrukuna hamalan, kuma bai ban mu hakan nan ba, shine hamalan din, bai ban mu me ba hakan nan wawai, babu wani ba umarni ko hani da ya halice mu ya sake mu ba wata ka'ida, kawai mun ci bilis. A'a, bal bari wannan zance. Arsala ilaina rasulan, sai da ya aiko mana da me? Manzo. Faman ata'ahu dakhala aljannata, duk wanda ya masa biyayya zai shiga aljanna. Wa man asahu dakhala an-nar, duk wanda ya saba masa zai shiga ina? Wuta. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah madaukakin sarki, inna arsalna ilaikum rasulan, lalle ne mun aika muku da manzo, shahidan alaikum, yana mai shaida akan ku, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aika zuwa ga fir'auna da wani manzo. Fa asa fir'aunur rasula, sai fir'auna ya saba wannan manzo, fa akhadnahu akhdan wabila, sai muka kama shi kamu na azaba. To kaga wannan gaba din da muka karanta, malam yana nuna mana dole mu yadda da rububiyar Ubangiji, shine mahalicci, mai kashewa, mai rawa, mai azartawa, kuma ya aiko mana manzanni, dole ne mu musu biyayya. Me dalili akan dole mu musu biyayya? Wannan ayar da Allah ya ba mu labarin ya aiki Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, da Fir'auna ya saba Allah ya kama shi. Athaniya, mas'ala ta biyu, anna Allah la yarda, cewa Allah bai yarda ba, an yushraka ma'ahu, ayi tarayya da shi, fi ibadatihi ahadun, a cikin bautarsa da wani. Allah bai yarda da wannan ba. Me ake nufi da shirka? Barakallahu fikum, hada Allah da wani a wajen bauta. Cikin abin da a cikin abu uku ɗin nan, abu na farko uluhiyya, abu na biyu rububiyya, abu na uku al-asma wa sifat. Rububiyya, ka yadda duk ran da Allah ne kaɗai ke halitta, duk sanda ka ce wani ma yana iya yin halitta wanda ba Allah ba, kai shirka da Allah a cikin me? A rububiyya, reno na Ubangiji, kai tarayya da shi a ciki. Kai da Allah ne yake kashewa ya raya, duk ran da kai da wani Allah ma yana iya kashewa ya raya, kai shirka da Allah a cikin me? A rububiyya. Kuna ganewa ko? Kai da Allah ke saukar da ruwan sama, yake fito da tsirrai, daga ran da ka kudurce haka akan waninsa, kai shirka da Allah cikin me? Ar-rububiyya. Dole mu yadda da wannan. Sai kuma shirka a cikin me? Uluhiyya. Mana kai da Allah kadai ne ya cancanta abota mai. Duk abin da sunansa ibada ne, su sallah, su azumi, su tawakkali, su imani, irin su a roƙo, ba wanda ya halatta a roƙa sai Allah. Roƙo irin a cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi, ba wanda ya halatta a bauta wa sai Allah, ba wanda ya halatta abin da Allah ake wa, in ka juyowa da wani kayi shirka da Allah a cikin me? A uluhiyya. Barakallahu fikum. Sai kuma al-asma'u was sifat, sunaye da siffofi. Kai da Allah shine mai sunan Allahu, ba a gaya kowa wannan sunan sai shi. Daga ran da kai da za a cewa wani Allah, kai tarayya da shi cikin me? Al-asma. Kai da Allah shine al-khaliqu, ar-raziqu, al-mudabbiru, al-mutasawwiru. Allah shine mai al-aziz, al-jabbar, al-mutakabbir. Duk sanda ka kira wani Allah da irin wannan sunan da alif da lamun, irin wannan sunan, to ka shirka da Allah a cikin siffarsa, a cikin me? A siffarsa. Misali, daga siffofin Allah akwai ar-raziqu, mai azartawa. Sai ka kira sarkin garinku ar-raziqu, to ka shirka da Allah cikin al-asifat, suna da sifa, tunda duka suna ne kuma yana da sifa. To wannan shi ma shirka ne. Dole ka yadda babu mai suna irin nasa, babu mai sifa irin tasa, babu mai aiki irin nasa, kuma shi kaɗai cancanta da abauta masa. Can na ce suna in ka sa alif da lam, domin akwai sunaye kamar irin Allahu, shi dama haka yake zuwa, ko babu wanda ya cancance shi da'ima.
Amma akwai sunan da a iya gaya wa Allah, a iya gaya wa ninsa, amma a bambanta da alif da lam. Kamar me? Kamar Malik. Daga sunan Allah akwai Al-Malik. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. To in zaka kira Allah zaka ce Al-Maliku. In ko zaka cire alif da lam a sunan Allah sai ka raba ka ce maliki yawmiddin ko malikil khalq, malikil ibad, maliki kulli shay. Kaga alif da lam din kamar ta yi iwad ne na waccan idafa din. Sannan ka ce al-malik, mamallakin komai da komai. Amma wanda ba Allah ba za ka iya cewa mutum malik, amma ka cire alif da lam. Ka ce Imamu Malik, amma an ka ce al-maliku kamar kana cewa mai malikul khala'iq. Domin wannan al din ta zo madadin al-khala'iq ne, iwadun anil khala'iq ne. Saboda ka'idar Larabawa sukan takaita idafa al-mudaf wal mudaf ilayhi ta hanyar sanya alif da lam akan al-mudaf din. Misali zan iya cewa da kai a misali kitabullah, sai in ce ma al-kitab, ai alif da lam din tana nufin al-kitabullah. Kuna gane karatun da makamancin haka. Da haka wanda ya shirka da Allah cikin abu ukun nan, a uluhi, a rububiyya, uluhiyya da al-asma wa sifat, shine mushriki. To athaniya, na'am. Maliku ga mala'ikan wa qalu ya mai tsaron wuta, wa qalu ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Za a iya faɗi, amma in aka sa alif da lamun kamar da na faɗa, to wannan Allah kaɗai za a iya ga a ce al-maliku, ko kuma aka yi idafa. Ka fahimta? Yawwa, ya ce anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu fi ibadatihi ahad. Allah bai yadda ai tarayya da shi cikin bautarsa da komai ba. La malakun muqarrabun, bai yadda a tara mala'ika makusanci ba da shi. Wala nabiyyun mursalun, ko da annabi ne da aka aiko. Wa dalilu qawluhu ta'ala. To idan mala'iku ba su cancanta a ce ai shirka da su da Allah ba, wani shehi zai cancanta? Bai cancanta ba. Idan Allah kaɗai ke kashewa, yake rawa, yake azurtawa, bai halatta ka ce wani shehu ya maka ba. Idan manzon Allah ma bai cancanta ba, mala'iku wasu cancanta ba, ya aka shehu ya cancanta? Da haka anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu fi ibadatihi ahadun, cewa Allah bai yadda ba a tarayya da shi abotarsa da komai. La malakun muqarrabun, ko da mala'ika ne makusanci, wala nabiyyun mursalun, ko annabi ne da aka aiko. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah madaukakin sarki, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Shine faɗin Allah, masallatai na Allah ne, ko kuma ƙasa ta Allah ce, fala tad'u ma Allahi ahadan, kada ku tarayya da Allah, kada ku kira wani tare da Allah, ma'ana kada ku bauta wani tare da Allah. Nan almasajid, masallatai, akwai malaman da suka fassara almasajid da me? Ƙasa. Saboda hadisin me? Wa ju'ilat lil ardi masjidan wa tuhuran, an sanya mini ƙasa a matsayin me? Masallaci da wajen abin tsarki. To kaga kenan almasajid a nan ana nufin ƙasa gaba ɗayanta. Wa annal masajida, kuma a shari'ar musulunci gaba ɗaya ƙasar nan kamar masallaci ce. Wa annal masajida, wannan ƙasar, lillahi, ta Allah ce, fala tad'u ma Allahi ahadan, kada ku bauta wani tare da Allah. Ba da ku hau ƙasar Allah ku bauta wani Allah. Duk wanda yake ganin zai iya bauta wani Allah, to ya tafi gurin da ba halittar Allah ba ne, ya je wata duniyar da ba Allah ne ya halicce ta ba, ya koma wani zarf, wani guri ya tsaya inda ba Allah ne ya yi shi ba, ya halicci gurin bai je bauta Allah. Amma in dai gurin nan mallakin Allah ne, to bai halatta ka bauta wani Allah ba. Ala taslimi, kai da kake ji da kanka kai ba Allah ne yi ka ba, ko kuma Allah ne yi ka zaka, to an jije ka can ka tafi wajen shi wanda kake bautawa ya baka gunda zaka bauta mai. Zaka bautawa shehu, tafi da shehu ne ya halicci gurin ka bautawa masa can. Zaka bautawa gunki, tafi gurin da gunkin ya halitta ka bauta masa can. Matakar duk inda ka fuskanta, walillahi al-mashriq wal maghrib, fa aina ma takunu wa thamma wajhullah. To bai halatta ba ka bauta wa wani Allah, sai dai in ka isa ka kirkiro gurin da ba na Allah ba ne, ko kai inkarin kasancewa kai ma ba Allah ne ka wancan da zaka fuskanta ne ka da ka a kiyaye. Yake cewa الثالثة, mas'ala ta uku, anna man ata'a ar-rasula, cewa duk wanda ya biyayya ga manzon Allah, wa wahada Allah, ya kadaita Allah. Kaga abu biyu ya tabbata, ya ba annabi, ya kadaita Allah. La yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasula, bai halatta ba a gare shi ya jibinci lamari, shine muwala din, ya riƙa soyayya tare da jibintar lamarin man hadda Allah wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzo, ma'ana wanda ya koma ya raba hanya da Allah. Al-muhadda a larabci shine mutum ya koma gefe, ka koma gefe. Haɗa shay, haɗa an tariq, ay mala anha, ya koma gefe. To an ce haɗa fulanun, haɗa Allah fulanun, haɗa Allah, ay tatarrafa, ya koma gefe ta yanda Allah yana wani bari, shi ma yana wani bari.
Da haka la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasula, bi halatta a gare shi ya riƙa jibintar lamarin wanda ya raba hanya da Allah da manzansa ba, ya kuma ya saba musu batatan, ta yanda kullun kishiyantar Allah yake. Shine kafiri kenan. Duk kafiri ya raba hanya da Allah da manzansa. Da fasiki mai aikata sabo, shi ma za a masa, ba za a kishi gwargwadon laifinsa. Amma dai a nan ana magana ne da kafiri ko mushriki. Bai halatta ya jibinci lamari ko ya so wanda ya saba wa Allah da manzo, ma'ana ya kauce hanyar su daga cikin kafirai da mushrikai ba. Walau kana aqraba qaribin, ko da ko ya kasance mafi kusancin masu kusanci, ko da mahaifinka ne, ko da dan uwanka ne. Ba ana nufin kaka kyautata iyaye ba, ka kyautata musu in kafirai ne, amma bai halatta ka so su a ranka irin yadda ake son mu'mine ba. Kaga dole kai soyayya dan Allah. Kaga wannan shine me alwala'u wal bara'u da muka ambata. Dama mun ce muqaddimar abu uku, salasatu masail din shine me tauhidur rububiyya, na biyu uluhiyya, na uku alwala'u wal bara. Wa dalilu qawluhu ta'ala la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dalili shine faɗin Allah madaukakin sarki, ba za ka samu mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira, yuwaduna suna soyayya, muwadda, mawadda, mawadda soyayya kenan, alwuddu so, yuwaduna suna son, suna yin soyayya da man haddallaha wa rasulah, wanda ya saba wa Allah da manzo. Walau kanu aba'ahum, koda sun kasance iyayensu ne, aw abna'ahum, koda ƴaƴansu ne, aw ikhwanahum, koda ƴan uwansu ne, aw ashiratahum, koda danginsu ne. Allah ya ce ulaika kataba fi qulubihimul iman, waɗannan Allah ya rubuta imani a zuciyarsu, ya tabbatar da shi a zuciyarsu, wa ayyadahum bi ruhin min, kuma ya karfafe su da wani ruhi daga garas, wa yudkhiluhum jannatin, zai shigar da su wata aljanna tajri min tahtiha al-anhar, koramuna gudana ƙarƙashin ta. Waɗannan koramun ba ordinary ruwa ba ne, su ne wanda Allah ya ambata cikin suratul Muhammad, masalul jannati allati wa'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun ila akhir al-aya. Wannan ruwan, ruwan zuma, ruwan madara, ruwan nono, ruwan kaza, su ke gudana a ƙarƙashin mai aljanna. To waɗannan bishiyoyin na aljanna daga wannan ruwan suke sha. Dukkan tufaha ta aljanna, dukkan mangwaro na aljanna, dukkan gwanda ta aljanna, dukkan abarba ta aljanna, dukkan goba ta aljanna, duk wani abin marmari da ka sani a duniya da ma wanda baka san shi ba, da wanda ma babu shi a duniya sai a lahira, ba ruwa suke sha bakin ruwa irin wannan na duniya ba. A'a, ƙoramar nono ce take gudu ƙarƙashin bishiyoyin, bishiyoyin suke sha. Ƙoramar zuma ce take gudu ƙarƙashin bishiyoyin, bishiyoyin suke sha. Zuma ce, madara ce, kayan marmari ne masu daɗi da Allah ya halitta, ruwansu zai riƙa gudu, bishiyoyin suna tsotsa, suna ba da ɗanɗano mai saɓanin launi mai daɗin gaske daga gwargwadon saɓanin waɗancan abubuwa. Wani irin daɗi za su yi idan ruwan duniya, bishiyoyin duniya, kayan marmarin duniya suna sha ne daga baƙin ruwa wanda ba shi da wani ɗanɗano, ruwan da ba wani ɗanɗano ne da shi ba, amma suke ba da wannan daɗin. Ya kuma waɗancan da suka sha waɗannan lemukan shine ruwansu. To shine ma'anar tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, suna madawwama a cikin ta. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, kuma su ma sun yarda da shi. Allah ya ce ulaika hizbullah, waɗannan su ne rundunar Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Ku saurara, rundunar Allah su ne masu me? Masu rabauta. To wannan shi ake kira da suna alwala'u wal bara. Alwala'u wal bara. Alwala'u kaso mutum dan Allah, wal bara'u ka kishi dan Allah. Alwala'u kaso mutum dan musulmi ne mumini, albara'u ka kishi saboda kafiri ne mujrimi. Ku riƙe wannan ko? To kaga masu soyayya da yan bal sai su kiyaye, da masu soyayya da mawaka na turawa, da masu soyayya da fasikan mutane, duk sai a kiyaye. Dole musulmi ya zama kamala ta imani kai alwala wal bara. Abin takaici da wannan baiwar Allah sarauniyar Ingila ta rasu, an samu waɗanda suka riƙa da'awar su musulmi ne, suke mata tarahumi, har da masu cewa wai Allah ya jikanta. To ba ma ka ce Allah ya jikanta ba, ka ji kana ƙaunarta a ranka, kayi me? Kayi shirka a cikin alwala wal bara, domin ka so wani ba dan Allah subhanahu wataala ba. Kamar yadda ka san cewa akwai shirka ta muhabba, ka so wani Allah irin san da ake wa Allah. To ka so wani mutum wanda makiyin Allah ne saboda wata manufa ta duniya, ka daidaita shi da irin soyayyar da ake wa Allah, ake wa wani dan Allah, to mutum ya shirka cikin wannan babu. Shi yasa ni a wajena duk wanda wani kafiri zai mutu ya riƙa cewa Allah ya ji kansa, wallahi wannan shi ma ya kafirta. Ya sani ko bai sani ba, ya yarda shi ba musulmi ba ne, ko da yana da aure shi musulmi ne, ko da yana sallah yana azumi. Dole ne ka gamsu cewa duk wanda bai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mutu, Kowaye shi wuta jahannam makomarsa. Kowaye shi, duk wanda ya kafircewa Annabi Muhammad, ko da daga cikin annabawa ne, kai ba ma Annabi Muhammadu kaɗai ba, a cikin annabawa sashen su ga sashe, wani annabi ya ce ban yarda da ɗaya daga ciki ba, ya kafircewa sauran. Wa tilka adun jahadu ayati rabbihim wa kadzabu rusulahu. Ga adawa can sun yi jayayya da ayoyin Ubangiji, sun karyata manzanninsa, tare da annabi ɗaya suka karyata. Duk wanda bai yarda da wani annabi ba cikin annabawa, annabi ɗaya, to ya kafircewa sauran. Duk wanda ya kafircewa manzanni ma kuma sauta jahannama yana madawami a ciki. To abin takaici, wasu har cewa suke Allah ya ji kanta, kuma suna ɗaukar abin a matsayin abu mai sauƙi. To ba su da alwala'u wal bara. Abin da yake tabbatar da cewa masu soyayya da wanda ba musulmi ba, har su riƙa ma tunanin cewa wai zai shiga aljanna duk da kafirin ne, duk da bai so annabin ba, shine ma'auni na so. Ba yanda za a yi kana son manzo sallallahu alaihi wasallam da gaske, wani mutum yake kallon annabi a makaryaci ba mai gaskiya ba, domin da ya yadda mai gaskiya ne da ya bi shi cikin abin da ya zo da shi. Bai da gaskiya annabi yake faɗi ba. Yake kallon annabi a matsayin duk wani ta'addanci a duniya shi ya zo da shi, don haka kafaran duniya suke gani a yanzu. Yake ganin ba Allah ne ya aiko shi ba, kawai kirkiro waye, kuma ka riƙa son wancan mutumin a ranka wai haka ce Allah ya ji kansa. Daidai yake fa da wani ya zo kasuwa ya zabgawa annabi zagi, kuma tare da haka riƙa cewa zai shiga aljanna. Daidai yake da haka. To mutane su sani addinin musulunci ba na uban wani ba ne, ba na uwar wani ba ne, addinin Allah ne. Babu wanda zai gaya maka ga wani zai shiga aljanna sai Allah din, kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun riga sun hukunta cewa me? Innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Sannan a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai shiga aljanna sai wa? Sai ran da yake mumini. To wani ya kafircewa Annabi Muhammad, shugaban halittu gaba ɗaya, kuma ka riƙa cewa Allah ya ji kansa, har ka riƙa sarin ya shiga aljanna. Babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya imani da Allah da manzansa. Allah ya ce wa raditu lakum al-islam dina. Ba wani addini da Allah zai karɓa. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Duk wanda yayi wani addini ba na musulunci ba, ba za a karɓa ba. Duk wanda Allah bai karɓa aikin sa ba, zai zuwa Allah ne ranar alkiyama daidai da wanda bai bauta wa Allah ba. Daidai yake. Shi yasa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu. Ya ku kafirai, ba kwa bauta abin da nake bauta, ni ma bana bauta abin da kuke bautawa. Kaga a nan suna fa bauta, mushrikan Makka Ka'aba suke wa dawafi, suna dawafi a Ka'aba, suna kewaya ta, suna da'awar cewa Allah suke bautawa. Amma yanda suke hada Allah da gumaka, suke cewa ƴaƴan Allah ne mata. Sai Allah ya gaya wa manzon Allah ya ce musu la a'budu ma ta'budun, bana ba abin da nake kuke bauta nake bauta ba, Allah ma da ku ba, wala antum abiduna ma a'bud, kuma ba abin da nake bauta kuke bautawa ba. Kaga kenan ma'anar ayar shine duk da suna da'awar suna bautar Allah, za su zo ranar alkiyama a cikin sahun waɗanda kwata-kwata ba su bautawa Allah ba. Ga kuma ɗoriya da shirka akai, har ma gwanda wanda ya yi zaman sa ya zama kafiri pagan zalla, bai yi addini ba, bai taɓa bautar kowa ba, ya mutu ya je wa Allah, shi bai bautawa Allah ba kuma bai bautawa nan Allah ba. Kawai za a tome shi a zo da shi gaban Allah a matsayin kafiri wanda bai bautawa Allah ba, a sa shi a wuta. Azabar da za a linka masa ya dawwama a ciki shine azabar wanda ya ƙi bautar Allah ba, ya ƙi yadda da Allah, ya ƙi bauta masa. Amma wanda yake bautar Allah kuma ya tafi ya bauta wa wani Allah ya yi shirka, biyu za a linka masa. Na ɗaya, zai zo a cikin sahun waɗanda kwata-kwata ba su bauta wa Allah ba, wannan azabarsa daban. Sai kuma azabar ya tafi yana bautar wani Allah, ita ma azabar ta daban. Don haka mu gane hatsarin shirka. Innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya shirka da Allah, hakika Allah ya haramta masa aljanna. Wa ma'awahu nar, makomarsa wuta. Wa ma lizalimin min ansar, azzalimai ba su da wani mataimaki. Saboda haka mutane su gane girman tauhidi. Kada ka sake yaudarar wannan zamanin ta ruɗe ka, wannan social media din mayaudariya wacce ake amfani da ita wajen yaɗa fitintunu a cikin al'umma. Munafukai suna nan, murtaddai suna nan, suna magana da harshen Hausawa da kaya irin na Hausawa. Idan baka lura ba, in za su zulmiya ka. Ya Ubangiji, ka tsare mana imanin mu. Sai mu dakata a nan, sai sati mai zuwa sai mu dora. Idan da akwai mai tambaya na iya yi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kamar yanzu za ga mawaƙa musamman masu da'awa suna rububiya, suna roƙon abin da Allah ne kaɗai ke, sai su ce annabi ya musu kaza. Su ma za su shiga ƙarƙashin wanda suka shirka?
Na'am, mawaƙin da yake da'awar yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani shehi ko wani wali, amma sai ya riƙa roƙonsa abin da Allah kaɗai ke iya yi, ya shiga ciki. Shirka ne da Allah. Saboda Yana ɗaya daga cikin ibada shine addu'a. Addu'a huwa al-ibada. Shi ma haƙiƙanin ibada din. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa idza sa'alta fas'alillah. To akwai abin da roƙo ya kasu kaso biyu. Akwai abin da zaka roƙi abin halitta, Allah ya bawa abin halitta ikon ya maka. Yana cikin al-asbab wanda Allah ya bawa abin halitta. Ka roƙi mutum kuɗi ya baka. Ka roƙe shi ya taimaka ya kama kayanka ka ɗora a motarka. Motarka ta mutu ka ce wani Allah ina roƙon ka zo ka dafa mu tashe ta. Wannan ba shirka ba ne. Amma ka roƙi mutum cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi, ka roƙi wani ya ƙara ma tsawon kwana ko ya ƙara ma lafiya ko matarka ta haihu lafiya, ka riƙa roƙon shehinka ko Annabi Muhammad ya maka wannan, hadiri ya taso a riƙa cewa Annabi ya ruwa ko Shehu ya ruwa, wannan shirka ne. Duk wanda ya wannan ya zama mushriki. Ya Allah ka tsare mana imanin mu. Na'am.
Malam, sai a karatun jiya.
Na'am.
لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفوا.
Law ma anzalallahu ala khalqi, da a ce Allah bai sakawa da halittunsa ba illa hadhihi sura, sai wannan sura kadai, la kafatuhum, da ta isa musu. Abinda ake nufi, Allah subhanahu wataala ya aiko manzanni domin me? Ya tsaye da hujja akan mutane. Duk wanda manzo ya zo wa mutane ya ce musu ku yi imani da Allah, ya kira su zuwa ga musulunci, duk wanda ya musulunta ya tsira. Duk wanda ya ki musulunta in ya mutu ina zai tafi? Wuta. Saboda me? Hujja ta tsaya a kansa. An tsayar masa da hujja, an gaya masa Allah, shi ya kifi. Mun gane ko? Amma wanda da'awan manzanni bata je masa ba kwata-kwata, inda yake annabawa ba su zo ba, gurin yayi nisa da jama'a, ba ma a san ina yake ba har ya mutu, ko zamanin fatara ne, to wannan idan Allah ya zo da shi da alkiyama, Allah ba zai azabtar da shi ba, domin zai ce Allah ma ja'a min bashirin wala nadhir, wani mai gargaɗi ko bishara bai zo mana, wani mai bishara ko gargaɗi bai zo mana ba. To da a ce gaba ɗaya halittun duniya babu wani, duk annabin da ya zo bai musu bayanin komai na kira zuwa ga Allah ba, kawai wannan surar Allah ya saukar, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amil ila akhir sura, ta isa ta zama hujja da za ta tsaya akan kowane mutum da ya saurara ya fahimci me ake nufi, cewa hujja ta hau kansa ya musulunta ya kuma bauta wa Allah a cikin musulunci. Muna gane karatun?